Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Allah shi gafarta malam, tambaya ake yi game da mijin da ya ce wa matar shi in ta yi abu kaza a bakin aurenta. Shin wannan kalmar da ya faɗa na a bakin aurenta yana matsayin saki uku ne ko yana matsayin saki ɗaya?
To, shi daman saki biyu, ko a ce saki bilkinaya ko a ce saki as-sarih. Duk lokacin da mutum ya faɗi wani lafazi wanda yana iya ɗaukan ma'ana biyu, to sai an tambayi shi mai maganan me yake nufi. Saboda haka wanda ya ce a bakin aurenki, lafazi ne wanda yana ɗaukan ma'ana biyu, ma'ana cewa saki uku ko saki ɗaya. To irin wannan duka lafazin sai an tambaye shi me kake nufi lokacin da ka faɗa. Niyyar shi yanzu ita za ta warware wannan abu. Yana nufin saki ne dindindin har abada ko yana nufin saki ɗaya? Da shi ne za mu shi hukunci. Amma da ya sarraha, sai a ɗauke shi akan yadda ya faɗa. Saboda haka yanzu hukunci zai koma zuwa ga shi mai magana. Wal qawlu qawluhu.